Welcome to Voice of Hausa Novels, your home for captivating Hausa stories. Join us as we bring your favorite characters to life. Don't forget to subscribe. Thank you.
Shira da Shibar, ƙayataccen littafin Hausa daga taskar Mrs. Sadauki, wanda zai faɗakar, ya ilmantar, kana ya nishaɗantar da ku. Ku kasance da mu a shirin kashi na farko. Idan kai baƙo ne ko ke baƙuwa ce a wannan tashar tamu, ku danna mana subscribe tare da taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu da zarar mun ɗora sabon shiri. Ƙarfe 12 na dare agogon hannunsa ya nuna, wacce tsabar tsufansa ya sa ba a iya tantance kalarsa. Kwanciyarsa ya gyara yana mai tallaɓe haɓarsa mai ɗauke da ƙasumba dusu-dusu. Jajayen idonsa masu cike da sha'awa ya fara lumshewa, sai dai sam barcin ya gagara ɗaukarsa. A sannu ya fara sauke ajiyar zuciya, sa'ilin da yake tabi'a mafi muni wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi nuni da haramcinta, wato istimna'i. Tsawon lokaci yana mastuba kansa kafin ya samu nutsuwa marar amfani. Nan take ya ji wata irin nadama ta saukar masa, wacce ita ma ba ta da amfani. Wanka yake sanyi, amma sanyi ya lulluɓe garin, ba zai ba sa dama ba. Wannan ya sa sai da asuba ya daure ya yi wanka. Yana fitowa daga banɗaki hannunsa riƙe da bokiti, hasken fitilar Inna ya haske sa. Kamar wani munafiki haka ya saki bokitin ƙasa kafin murya na ɗan rawa ya ce, "Inna, har kin tashi? Yanzu ne ma ake kiran assalatu." Innar bata ce komai ba, ta koma ɗaki. Shi kuwa Bashir jiki ba ƙwari ya ci buta ya soma alwala kafin ya tafi masjid. Lokacin da ya dawo gida tuni gari ya yi haske, zaune tarar da Inna kan sallaya tana jan casbaha. Bisa tsohon bencin da ke aje a falon ya zauna. Inna ta dube shi, ya yi saurin sakkowa yana mai cewa, "Ina kwana Inna, kin tashi lafiya?" "Alhamdulillah," ta amsa masa a taƙaice kafin ta kawar da kai sai ƙara haɗe fuska take. Bashir ya ja doguwar ajiyar zuciya ya ce, "Inna, ki yi haƙuri." Ba tare da ta dube shi ta tambaye shi da aka yi mai fa, ya so saƙiya ya ce, "Da kike fushi da ni?" Ta girgiza kai kafin ta juyo ta kalle sa ta ce, "Basiru, duk abin da mutum ya yi Allah na ganinsa, sannan bai haramta wa ɗan adam abu har sai ya kawo masa halaccinsa. Ba zarginka nake ba, amma ka ji tsoron Allah, ka yawaita yin azumi." Bashir ya sunna kai tunda yake bai taɓa jin nauyin Inna ba in ba yau ba. Duk da a baya tana yawan yi masa jirwaye mai kamar wanka na dangane da ɗabi'arsa, wacce kusan kullum sai ya yi wanka kafin sallar asuba. Wani sa'in kuma har wasu sallolin muddin ya kaɗaice shi ɗaya a ɗaki. Ganin bai da niyyar tashi ya sa Inna ta miƙe ta shiga ɗaya daga cikin ɗakunan biyu da ke jere da juna. Ya bi bayanta da kallo yana jin tausayinta, tabbas da a ce Inna na da kuɗi da tuni ta yi masa aure. Bashir Adamu shine cikakken sunan shi, matashin yaro ɗan shekaru 32 a duniya. Ya kasance baƙi ƙirin mai yawan ƙasumba haɗi da gaggasar ƙirji, dogo ne mara jiki amma yana da cikar zati. Rashin kuɗi shi ya ɓoye siritaccen kyawunsa sai kuma ya ƙara nunar masa da fata. Bashir ya kasance mutum mai riƙo da addini, ya haddace Alƙur'ani mai girma. Sai dai duk da wannan Allah ya jarabce shi da muguwar sha'awa wacce ba ta da lokacin taso masa, a kowane irin yanayi zuwar masa take, musamman in yana cikin kaɗaici. Tun kafin ya yi wayo mahaifinsa ya rasu, wannan ya sa kulawarsa ta dawo hannun Inna kaɗai, wacce rashin ƙwaƙƙwarar sana'a ya sa ta kasa ci gaba da biya ma Bashir kuɗin makarantar boko. Na Islamiyyar ma a Maiduguri ya yi shi, inda ya yi yawon almajiranci. Wannan ke. "Basiru, Basiru, tashi maza, rana ta yi, amma sai bacci kake, ko yau ɗin ma ba za ka je kasuwa ba?" Inna ke faɗa yayin da hannunta ke ɗauke da ƙaramin kofin cike da kunu. Sai da ya yi miƙa kafin ya fita. Gawayi ya samu ya wanke bakinsa kafin ya wanke jiki ya zo ya karɓi kunun ya shanye. "Yau kasuwa ce fa, ko ka manta?" Inna ta sake tambayar. Bashir ya girgiza kai ya ce, "Na sani Inna, yanzu zan tafi." Cikin jin haushi Inna ta ce, "Shine kuma kake zaune?" Ya dube ta da sauri, karan farko kenan da ta ɗaga murya a kansa. "Sai ƙarfe 10 motocin ke zuwa fa Inna. Yanzu ko na tafi zaman jira ne zan yi." Bashir ya faɗa a shagwaɓe kamar ya yi kuka. Inna ta haɗe rai bata ce komai ba. A dole ya fita ya nufi babbar kasuwarsu ta Maraɗi. Tafiyar minti 20 ta kawo shi direct inda motocin dankali suka faka ya nufa da alamun isowarsu kenan. Da abokan aikinsa ya gaisa kafin su fara jidar buhuhuwan dankali suna shiga da su can cikin kasuwa. Haka Bashir ke.
Ke dukawa ɗora masa ƙaton buhun dankali a baya, yana zufa da fitar da hucin wahala. Tun ƙarfe 10 har 12 rana ya gota aikin kenan. Bayan sun gama, Alhaji wanda ya kasance ubangidansu ya sallami kowa. Inuwa Bashir ya samu ya zauna, ruwan sanyi ya fara zuba ma kansa, ya ji daɗi. Badiya wacce tun ɗazu take kallonsa ta ɗauki robar abinci ta zuba shinkafa da wake kafin ta kai masa. Ya yi murmushi ya karɓa ya ce, "Wannan na nawa ne? Na ga kamar ya fi na kullum yawa, to ni 300 zan biya, yarinya." Yadda yake magana ƙirjinsa na ɗagawa haɗi da buɗewa take kallo kafin ta ce, "A'a, yau kyauta ne, dama ban taɓa yi maka alkhairi ba a matsayinka na yayana." Bashir wanda ya cika baki da loma farko ya zaro manyan idonsa yana kallon Badiya, wacce tuni ta juya ta koma inda take sana'arta. Bayan ya ci ya ƙoshi ya kai mata robarta. Sai da ya yi godiya kafin ya wuce shagon wani abokinsa da ke cikin kasuwa. "Ango, ka sha ƙamshi," Bashir ya faɗa lokacin da ya isa shagon yana mai zama akan kujerar roba. Lawan ya ɗan haɗe rai ya ce, "Ba wani ango, kai da har yanzu ka ƙi zuwa cin abincin amarya." Bashir ya murmusa ya ce, "Har kun gama cin amarcin? Zan je insha Allah. Allah sa dai ƙanwata ba ta yi fushi ba." Lawan ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Ƙanwarka ko raguwa?" Bashir ya kece da dariya ya ce, "Mugu, halan cutarka kake." Lawan ya yi masa hararar wasa ya ce, "Yau wajen 2 weeks fa da auren, amma bai wuce sau biyar ba na kusance ta." "Banda ƙarya abokina, sau biyar fa, ai sai ka yi. Ta cika sangarta, da zarar ta ganni ma wani sa'in sai ta fara koke-koken dole na ƙyale ta." Bashir ya ja tsaki ya je, "Ka ji banza, to a hakan ta yaya za ta saba? Ka ce kawai laifinka ne. Billahi azim da ni ne toshe kunnuwa na zan yi na kwashi ganima." Dundu ya kai masa a baya kafin ya ce, "Auren soyayya muka yi fa. Kai, ai sam ba na iya jurar kukanta, yanzu dai gaya min ya za a yi." "Kawai ka bar tausayinta in tana kuka, ka sa ta yi mai fafari, ka gurji amarcin kamala. A haka za ta saba," cewar Bashir yana mai jawo asusun da yake ajiyar kuɗinsa. Lawan ya ce, "To shi kenan, zan gwada yin haka. Ya ne, da kuɗin zaka tafi?" Bashir ya gyaɗa kai ya ce, "Eh, inna ta ce na zo da su." Nan suka ci gaba da hira kafin Bashir ɗin ya dawo gida. A tsakar falo inna ta baje kuɗin tana lissafawa yayin da Bashir ke cin ƙanzo wanda inna ta gyara ta saka mai da magi da albasa. "Kuɗin jika 210 ne, sai wannan 'yan canjin," cewar inna bayan ta gama lissafi. Sai da ya sha ruwa sannan ya ce, "Ga kuma jaka 7 nan wacce na samo yau." Inna ta karɓa ta ce, "To yanzu ya za? Ina son a kai kuɗin aurenka ne." Wani irin tari Bashir ya shiga yi, san bai yi zaton haka daga bakin inna ba. "Miye kuma na tarin to? Ni dai na riga na gama yanke hukunci. Kaga 100,000 na sadaki, sauran kuma sai a tsara yadda za a yi da su." Inna ta faɗa tana mai kallon Bashir wanda ya yi suman zaune. "Inna, to ni ina na ga budurwa?" "Don Allah ki bar wannan zancen, don ba yanzu zan yi aure ba. Sai na tara kuɗi sosai yadda kowa zai yaba." Inna ta girgiza kai ta ce, "Ta yaro kyau take ba ta ƙarko. To in banda abinka Basiru, kai da kake talaka, ina ruwanka da wani tara mutane balle su yaba? Sannan maganar budurwa kuma, ga Badiya nan 'yar gidan iya mai wake, tun da dama ta jima tana son ka." Bashir ya gyara zama ya ce, "Haba inna, duka duka Badiyan nawa take? Bata wuce 19 years ba, da ita ɗin ne za a min aure? Maganar kuma tana so na a ƙauna ce, san babu zancen soyayya." Inna ta kwaɗa masa kofin roba a kai ta ce, "In an kai kuɗin auren ka je ka karɓo. Yarinyar da kullum sai ta kawo min abinci kawai don jin ra'ayinka. In ban da ma jiya da na bata shawarar kai ya kamata tana kaiwa ba ni ba." Sake da baki yake kallon inna kafin ya ce, "Au, dama wake da shinkafar da ta bani yau ba na tsakani da Allah ba ne? To ni dai ban son ta." Ya gama faɗa ya miƙe ya nufi ɗakinsa, inna kuwa ta take masa baya. "Kirawo min kawunka, ina son yin magana da shi," inna ta faɗa cikin bayar da umarni. Bashir ya kumbura fuska ya ciro Nokia wayarsa a caji ya yi ɗan danne-danne kafin ya miƙa ma inna. Ana ɗaga kiran tabargun, shi kuwa zagayen ɗakin ya fara yana tunanin rumacen mahaukaciyar da inna ke shirin yi. Ta yaya ma Badiya za ta iya ɗauke nauyinsa? Yarinyar da a gaban shi aka haife ta, ita ce zai haɗa shimfiɗa da ita? A fili ya ja tsaki kafin ya cire rigarsa ya saka jallabiya, fitowa ya cika bokiti da ruwa ya shiga ban ɗaki. Don tunanin auren da ya shigo masa a rai tuni ya sa hankalinsa tashi. An ɗauki lokaci sosai kafin ya samu nutsuwa, sai kuma ya fara wankan tsarki a gaggauce jin inna na kwala masa kira. Sam ruwan ba su ishe shi yin wankan sabulu ba, hakan ya sa wanke soson wankan don kar inna ta zarge shi.
Yana fitowa kuwa Inna ta ƙure sa da ido, don kuwa sun fi minti 30 suna waya da kawu wanda ya kira ta bayan kuɗin wayar Bashir sun ƙare. Cikin rana ya aje kwandon sabulun yana mai ɗan jinjina shi, nan ruwan soson suka fara tsiyaya. Ya yi fuska don kar ma ya ba da ƙofar zargi. Har kun gama wayar? Ya tambaya yana mai ajiye bokitin. Eh, mun gama, ya ce zuwa jibi zai zo insha Allahu a yi komai a gama. Cewar Inna ta miƙa masa wayarsa. Ya duba ya ce, Inna, duk kin cinye min kuɗin wayar mako? Ta taɓa baki ta ce, wa za ka kira da su kai da baka da budurwa? Bai ce komai ba ya shige ɗaki. Bayan kwana 2 Kawu Lamini ya zo, wanda ya kasance ƙanan mahaifin Bashir. Sosai ya yi wa Bashir faɗa kafin ya ƙara da, duk abin da ka ga mahaifiyarka na yi saboda gobenka ne. Bashir, ka dube ka da kyau, ka girma tabarakallah. In a ƙauye kake yanzu kana da 'yar budurwa. Duk halin da kake ciki mahaifiyarka na ankare da kai. Kawaici take yi ma a matsayinta na mace, ba ta iya fitowa fili ta faɗa ma. Amma yanzu tunda Allah ya sa ka tara 'yan kuɗinka sai a kai ma sadaki. Bashir ya sauke ajiyar zuciya ya ce, kawu, ita yarinyar fa da Inna ke magana, inda fa ka ganta 'yar ƙanƙanuwa da ita. Babu wani girman jiki. Kawu ya yi murmushi ya ce, girman mace ai ba daga nan yake ba Basiru. Ana auren nan da shekara za mu zo suna. Da sauri Bashir ya sinna kai yana jin kunya. Bayan magariba Kawu Laminu ya shiga gidan su Badiya, bayan sun gaisa da mahaifinta ya shaida masa abin da ke tafa da shi. Baban Badiya ya yi gyaran murya ya ce, to babu damuwa, za ku iya kawo sadakinku, amma kafin nan zan tambayi ita yarinyar in ta amince. Kawu Laminu ya ce, to ba matsala, a duk lokacin da kuka shirya za mu kawo kuɗin sadakin insha Allah. Iya mai wake da ke laɓe tana sauraron su da sauri ta ƙarasa shiga ɗakin tana mai cewa, yarinya ta amince tuntuni, na yi mata tambayar kasancewar ɗazu innan Basiru ta zo nan. Duk da baban Badiya ya ji haushin matarsa, hakan bai hana sa cewa masha Allah, to ka ji dai. Ko yanzu kuka shirya za ku iya kawowa daidai abin da Allah ya hore. A haka kawu ya dawo gida ya shaida ma Inna yadda suka yi da iyayen Badiya. Dattijan arziki, ai dama bai taɓa yanke sadaki ga duk 'ya'yansa da ya aurar da su ba. Don haka nake kwaɗayin haɗa zuri'a da shi, Inna ke faɗa tana goge 'yar guntuwar ƙwallarta. Duka kuɗin ta baiwa Kawu Laminu, sai kawu ya cire 100K ya mayar mata da sauran, kafin ya ce wannan ne sadaki, su kuma sauran sai ya sayi kayan abinci da sabbin kaya. Gidan da za su zauna kuma zan biya masa kuɗin shekara guda. Inna ta ce, na zata a nan za su zauna sai a buɗe ƙofa daga waje. Kawu ya ce, a'a, ba za a yi haka ba, gwara dai su zauna wani gun. Haka dai suka tsara yadda komai zai kasance. Bashir kuwa yana ɗaki yana jin su. Washe gari tamkar da wasa sai gashi an kai kuɗin auren Bashir, wanda zuwa yanzu shi ma ya fara ɗan jin son lamarin. Ita kuwa Badiya tsaban murna har sai da ta taka rawa. An tsayar da biki wata 3 cir lokacin kaka. Bashir sam ba haka yake tsara aurensa ba, amma babu yadda ya iya, zuciyarsa kuma ya ɗauki alkawarin sai ya yi wa Badiya akwati mai taya ko bayan aure ne kamar kowace amarya. Yau ta kasance Laraba, tun safe Bashir ya tafi can wajen aikin gini kamar yadda ya saba duk sati. So biyu kawai ne baya zuwa, ranar Litinin da kuma Juma'a, ranakun kasuwar Maraɗi. Da isarsa tuni ya tarar ana ta aikin kwaɓa ƙasa. Kayan jikinsa ya cire ya saka na aiki waɗanda duk sun ɓaci da siminti. Kwangirin da ake zuba kwaɓaɓɓen siminti nan shi ma ya fara aikin leburanci tsawon wuni guda babu hutu sai cin abinci da suka tsaya. Dab da magariba duk suka wanke jikinsu, ogansu ya fara raba musu kuɗi, sai dai duk wanda aka ba sai ya ɓata fuska. Bashir ya juya jaka biyu ɗin kafin ya ce, oga, yau kuma tuƙi a maimakon uku? Ogan ya tamke fuska ya ce, eh, yanayi ne ya zo da haka. Yau ai ba ku yi ma wani aiki ba, duk surutu ya yi yawa. Bashir zuciyarsa tuni ta kawo wuya ya ce, amma oga, sam hakan ba adalci ba ne. Duk kowa ya san leburanci 3K ne ko ina, wasu ma 4K suke bayarwa don gudun shiga haƙi. A hasale ogan ya ce, Bashir, ni kake gaya ma magana? Tsawon shekaru nawa yanzu ina baku aiki, na taɓa cutar ku ne? Don yau na ɗan rage wanki shine kake zagi na? To ka tafi daga yau na sallame ka, ban buƙatar aikinka. Daga nan Bashir ya dawo cikin hankalinsa ya shiga baiwa ogan haƙuri, amma sam ya ƙi sauraren shi. Sai ma ya shige mota ya yi tafiyarsa. Ya furzar da huci kafin ya ɗau hanyar gida. Kallo guda Inna ta yi masa ta gane yana cikin baƙin ciki. Autana, lafiya, waye taɓa min kai? Inna ta faɗa cikin son kwantar masa da hankali. Kawai Bashir ya faɗa jikinta ya fashe da kuka. Me ya samu muka kasance talakawa Inna?
Kullum cikin fafutukan neman kuɗi nake, amma har yanzu shiru. Duk kowane gara sai ya rinƙa yi mana wulaƙanci kawai don mun kasance talakawa. Yanzu inna, sabida Allah a danne min haƙƙi shikenan ban da damar yin ƙorafi? Bashir yake faɗa yana kuka kamar wata mace. Waye danne ma haƙƙi? Inna ta tambaya. Bashir ya kwashe yadda suka yi da ogansu ya shaida mata. Don kyautawa san bai kyauta ba, amma me ya kai ka yin magana tunda ba kai kaɗai ba ne? Bari na je da kaina na yi wa Salihun magana, na san zai mayar da kai. Bashir ya goge hawayensa ya ce, "Gwara ki tafi gaskiya, kin ga ba a aure babu sana'ar yi." Inna ta girgiza kai tana yin mamakin yadda yanzu magana ɗaya biyu sai Bashir ya saka zancen aurensa. Wanka ya fara yi kafin ya ci daddaɗan girkin jalof ɗin taliyar da Inna ta yi. Bayan ya gama, ya nufi gidan su Badiya, wacce hirar tasu kullum akan tambayar juna lafiyarsu sai kasuwanci. Ta ɗan sunkuya ta ajiye ruwan da ke cikin moɗar ƙarfe mai murfi. Bashir kuwa sai kallon ƙasa-ƙasa yake yi mata, musamman albarkatun ƙirjinta wanda suke cike dam. Nan za mu tsaya a shirinmu ne, sai ku kasance da mu a shirinmu na gaba masu sauraro. Kar ku manta, ku danna mana subscribe, ku yi mana like, ku yi sharing domin ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku wannan labarin mai suna Shira da Shibar.
Thank you for joining us today on Voice of Hausa Novels. Don't forget to like, share, and subscribe for more captivating stories.